Auzu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, masha Allah. Waɗannan shafuka mun saba gabatar da fa'idoji daban-daban, asrar da ɓangaren karatuttuka, musamman ɓangaren ilimin astronomy, wato ilimin hisabi, da ma ilimin tanjim, wato astrology, da dai wasu fannoni daban-daban. Waɗannan shafuka da suke kan yanar gizo masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, wato Facebook da YouTube channel da TikTok, duk shafuka ne waɗanda muke gabatar da sirrika da fa'idoji, alhamdulillah, da wasu ɓangarori daban-daban. Kuma lambar da muka saba amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89, kuma ga ta nan a rubuce kamar yadda ake gani. To alhamdulillah, za mu ɗora game da wani dafa'i mai girman gaske wanda yake mujarrabi ne. To akar makalla, shi wannan dafa'i ne wanda akan yi da ayoyi biyu da suke cikin Yasin da kuma wannan tasbihin ko?
Na'am, eh.
So za mu shiga ciki mu gani da izinin Allah.
To alhamdulillah.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kullum mukan kawo wasu asararu mafi yawa, sai mu kawo abin da ya shafi jalabi, Da muhibba da sauransu.
Jalabi, dafa'i. Kwarai kuwa.
To lalle a yau
Duk su ne abubuwan da ake buƙata kan sosai.
Ya kamata a wannan lokaci to mu kawo na dafa'i mu sa a ciki.
Insha Allah. Na'am. Na dafa'i ba? Na'am.
Akwai daga cikin suratu Yasin, A cikin wani aya da yake ce anna ja'alna fi anaqihim aghlalan fa hiya lasqana fahum muqmahun.
Na'am. Na'am.
Wa ja'alna min bayni aydihim sudda wa min khalfihim suddan fa ghashaynahum fa la yubsirun.
Na'am.
Sai ce ya hamid al-fa'al zalmanni ala jami'i khalqihi bi lutfihi.
Na'am. Na'am.
Ma'anan ana karanta shi da ainihin kisra akan ainun. Sai a ce ya hamid al-fi'ali zalmanni ala jami'i khalqihi bi lutfihi.
Na'am. Na'am. Zilman ne za a ce ko zalman ne?
A zalmanni.
Zalman ne.
Zalmanni.
Na'am.
Zalmanni ala jami'i khalqihi bi lutfihi.
Na'am.
Ma'ana a cikin wannan abin da ake fassarawa, ya mai godaddiyar aikace-aikace, duk aikin da shike yi to aiki ne nashi wanda kowa in ya kallata sai ya ce alhamdulillah.
Na'am. Na'am.
Shi ba da wani jabu a wajensa.
Alhamdulillah. Na'am.
Duk aikin da ya yi abin ne wanda ke godadde
Gaskiya ne. Mai kyau ne. Na'am.
a wajensa. Saboda haka ya hamidal fa'al, ya wanda yake aikata abin da wato masu
Ya hamidal fi'al. Abin godiya.
Abin godiya wanda a godadde.
Na'am.
Godadde.
Zalman ne ala jami'i
Duk aikin da ya yi to godadde ne shi ga Allah.
Na'am.
Zaka ga in ka dubi saman ka tsaya ka kallace ta, ai ka san cewa ka abin nan da aka yi alhamdulillah.
Na'am, alhamdulillah.
In ka dubi sufan mutum ɗan adam kawai da ya yi ta da kyau, ya gana aka yi, in ka duba za ka ce alhamdulillah.
Na'am. Alhamdulillah.
Saboda haka dabba ta bera da sauran wasu In ka kallace za ka kan mara kyau ne.
Kwari.
To amma shi gare shi ai hamidun ne.
Hamida ne, mai kyau ne, gaskiya ne. Babu wani abu mummuna a gurin Allah.
A'a, babu.
Na'am. Duk halittar da yayi.
Duk halittar da ya duk kuma aikin da ka ga yayi kawai
Alhamdulillah.
to mai kyawu ne wajensa.
Na'am. Zalman ne ala jami'i.
Zalman ne. Kuma zalman ne shi ma abuci kyauta ce ya basuwa babu gori.
Na'am.
Shi Allah ala jami'i khalqihi.
Ala jami'i khalqi. Na'am.
Duk a talittarsa in wanda yayi yana mata wata irin tata baiwa ya bata.
Na'am.
Hatta wannan sauro in ya taho, ba gashi yanzu ya gagare mu a Najeriya ba. Sauron ya gagare mu a Najeriya.
Na'am.
Wata halitta ce ko yadda yayi a cikin aikinsa wanda yake so yayi.
Na'am.
Yanzu ya gagare mu magance shi. Da ya dan ciji mutum sai ka ji an ce a kai asibiti a kwantar.
A je a nemi magani. Na'am.
To shi ga Allah haka aikin da ya din haka shi godadde ne gare shi.
Na'am.
Ma'abuci baiwa ne ala jami'i khalqihi, bisa ga tashin talittarsa.
Bilutufi.
Bilutufi, yayi abin ne don tausayawa.
Don tausayawa. Na'am.
Ga aikin da duka ga yayi din yana yawa yanzu kawai kana cikin tafiya fiyu ya kawo mota ta buge Kawa ta kare ta ga nan. To aikin da ya shi gare shi Hamidu ne.
Hamidu ne. Na'am.
Akwai dalilin da ya sa yi haka.
Akwai dalili. Shi sa Bahaushe ce wai ruwa yayi gyara.
Ya riga.
Ko da an samu jarabta Ya kwashe wasu wurare da sauransu.
Eh, wannan shi. Allahu akbar. To ba ga nan a cikin ayat ba ma?
Na'am.
Yana cewa shi fa'alun ne lima yuridu. Saboda haka ba a cewa me yasa kai.
Gaskiya. To
La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun.
Na'am. To da farko dai waɗannan ayoyin guda biyu daga inna ja'alna fi a'naqihim ɗin nan har zuwa waja'alna min bayni aydihim suddan ƙarshe zuwa a fahum la yubsirun. Za a mai zuwa
Sai a hada shi da ismin.
Sai a haɗa shi da ismin ya hamidal fi'ali.
Kana cewa la yubsirun, sai ka ce ya hamidal fi'ali zalmanni ala jami'i khalqihi bi lutfihi.
Sai a karanta kafa.
Kafa ainihin to karanci dai a 300 ne da 60 daidai.
Adadin dauri kenan ko in ce adadin da'ira ta daraja kenan ko ta burjai.
Ta burjai.
360.
Ko da 60, eh. To haka ake yin sa.
Na'am.
Kuma ana yin shi ne don ainihin kariya akan makiya.
Dafa'i mai girman gaske.
Eh, wannan dafa'i ne mai girma. Matuƙa aka yi shi, duk burjin da aka neme ka ba za a same ka ba. Shine ainihin dalilin sa ainihin wa'annan adudda na burjai ɗin.
Na'am.
Duk inda aka neme ka ba a samu.
Na'am. To masha Allah.
To amma aiki yana so dawama akan al'amari.
Eh, kullum mutum ya ɗauke shi ya dinga ƙoƙari yana abin nan ba. To alhamdulillah, za mu ɗora gaba insha Allahu rabbi, a ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, masha Allah.